Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 158, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kana manta karatu na baya mun tsaya inda fafatawa ta zo ƙarshe tsakanin rundunar A'i da kuma ta Sarki Montage. Kasancewa Sarki Montage ɗin ya zo da deba 70 haɗi da shi kansa mutumin da yake can kan iyakar wa'adin deba, har ma fasaha ce da shi wacce take ɗauke da ƙanshin matakin ƙololuwar deba. Mutane da dama, musamman 'yan kallon, sun fai tunani cewa ƙarshen A'i ya zo. Haka na ƙarshen wannan deba mutum 30 su ma sun zo. To amma kuma a ƙarshe dai A'in ce da nasara, duk da yake ita ma yanzu ba a san a halin da take ciki ba. A daidai wannan lokaci ragowar deban da suka rage mutum 11 suna ta lissafi a cikin ransu, sun su shiga cikin fadar Sarki Montage ko kuma dai su ɓace su je su fara ganin yaya A'i za ta farka ko kuwa. Babban dalilin da yasa suke ta kai kuma da wannan shawara shine bisa kiyasin da aka ba su, akalla ba ƙasar ba akwai deba sama da 100 a wannan sashi da yake wannan nahiya, kuma a cikin wannan deba akwai wa'adin deba. Ba iyakacin wa'adin deban da suka zo wannan fafatawa ba ne. A halin yanzu idon kowa sun san akan wannan fada yake, albarkatun da suke ciki, gwalagwalai da dinari da airit, kayayyaki na izza, maganinnika, hatimai, duk suna cikin wannan fada. Abin tambaya a nan shine idan suka shiga a iyakacin yadda suke, kusan babu wanda zaka ga babu wani rauni a jikinsu, banda kuma gajiya, izza ta riga ta yi ƙasa. Ga su matakin da suke kai na asalin deba ne. Daɗin daɗawa sun rasa wasu daga cikinsu, wasu kuma suna sumi. A halin yanzu mutumin da yake shi ne yake jagorantar su, bayan duk na sama da shi sun riga sun faɗi, A'i ma ta faɗi, ya kalli fadar daga nesa, ga ta dai takun da yake tsakaninsa da ita bai fi taku 150 ba, amma kawai girgiza kai. Ɗaya deban da yake gefensa ƙarasowa, Shugaba Salis, ya kake gani, ba fa za mu iya ci gaba da zama a nan ba. Shugaban da aka kira da Salis juyowa ya kalli yadda ita ke. Har yanzu dai kamar yadda ya umarni, suna ta ci gaba da danna mata maganinnika a bakinta. Maganinnika ne na kuzari da warkarwa, wanda kowa a cikinsu sai da aka ba shi ƙullensa kafin su fito daga garin Tiriba. A halin yanzu tuni ƙullin kusan sama da rabin na cikinsu sun ƙare, tunda ba za su iya buɗe jaka A'i ba. Wannan shine dalilin da yasa suke amfani da nasu. Na tabbatar tana da rai, tunda dai har yanzu ba za mu iya buɗe jakar tsafinta ba. Hakan yana nufin izzarta tana aiki akan jakar tsafin, ko da kuwa ba ma jin bugawa zuciyarta. Shugaba Salis ya sake faɗa, kai ka ce ƙoƙari yake kwantarwa da kansa hankali. Su ma na gefen nasa gyaɗa kai suka yi da ƙarfi. Wannan fa aiki ne na farko daga cikin ayyuka da Sarki Ahmad ya basu. Aiki na biyu, tafiya za su yi su fara tunkara inda tsohon shugabansa Sulaini yake. Idan har tun yanzu sun fara rasa sama da rabin rundunarsa da kuma shugaban tafiya, a bayyana ma yake ba masu da wata ƙofa banda dai su silale su lallaɓa su koma garin Tiriba, kansa a sunkuye, gwiwarsa a sanyaye. Tabbas ba masu da wani labarin nasara da za su je su gaya wa Ahmad. Ku ci gaba da bata magani. Ina ganin a halin yanzu mu haƙura da shiga fadan nan. Dukkaninsu suka gyaɗa kai cikin amincewa. Kafin dai su cicciɓi A'i, mutum biyu ne suka riƙe ta a hankali, yayin da na uku yake zagayowa ta baya. Yana ci gaba da afa mata maganin nukan, yana danna sa har ya zuwa maƙoshinta inda za ta haɗi ba ma tare da ta sani ba. Ba su da masaniya asarar wannan maganin nukan suke yi ko kuma dai nan gaba za ta farka. Kafin ka ce mai wannan, sun bar tsakiyar garin na Montage, sun kuma fara tunkarar dajin da yake tsakaninsa da gari na gaba. Idan dai har ragowar sarakunan da suke wannan sashi ba mahaukata ba ne, zai yi wahala su ce za su biyo su.
Su afka musu bayan irin ƙarfin da suka gani sun bayyana. Dama dai matsalar ita ce a ce sun tsaya a cikin gidan sarauta. To fa ba ma maganar baƙi ba, hatta ragowar mutanen Sarki Mantaji da iyalinsa ba za su yi shiru ba. Wataƙila akwai wani ɓoyayyen tarko, za ma su iya shiga wani wajen a sa ƙofa a ƙulle su. Amma yanzu da suka fita daga cikin dajin, Shugaba Salis yana ganin cewa fa sun tsira. Kafin ka ce mai wannan sun ƙarasa cikin wasu bishiyu. A cikin waɗannan bishiyun suka samu wata ƙatuwar bishiya, suka yi ƙofa a ƙarƙashinta, suka fafake cikinta, suka samar da wani ɗan murfi, sannan suka shiga, suka yi amfani da murfin suka rufo cikin bishiya kafin su sa izza su liƙe ko'ina. Saboda girman bishiyar ya ba su dama dukkaninsu sun shiga ciki. Wanda zai zo ya wuce tabbas zai yi wahala ya iya gane cewa akwai mutane a ciki, musamman duba ga layoyin da suka sa suka bubbinne a kewayen bishiyar wanda zai ɓoye yanayin izzarsu. Haka dai suka ci gaba, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana 5, har yanzu dai A'i bata farka ba. Maganin ma da suke da shi na kuzari da warkarwa tuni ya riga ya ƙare. Abin da kawai ya rage shine su ci gaba da jira. To amma kuma tambayar da take ran kowa a cikinsu ya kasa yinta ita ce, har tsawon yaushe za su ci gaba da jira idan A'i bata farka ba? Shugaba Salisu karkata kai ya kalli daidai gefen cikin A'i, inda wannan mummunan rauni yake wanda har yanzu ba shi da niyyar rufewa. Gashi nan da za ka ɗaga fatarta tabbas za ka hango kayan cikinta, inda wancan wa'adin dai ba ya ƙoƙarin finciko su. A kwana na 7 ne Shugaba Salisu yanke shawara kawai su juya su koma gida, su je su sanar da Sarki Ahmad halin da ake ciki. Duk da yake ba son komawa yake ba, to amma yana ji a cikinsa idan dai akwai wata hanya da za a ceci A'i, to bai wuce a same ta a wajen Sarki Ahmad ɗin ba. Ba zai rasa ɗaya daga cikin wannan sirtattun maganinnika wanda yake da su a ajiye ba, wanda zai ba ta ta farfaɗo. Mutum ɗaya suka fara turowa daga cikinsu ya silalo ya fito daga cikin bishiya, ya kuma saki yanayin izzarsa wadda a da take riƙe, ya dudduba ko ina da ina ya tabbatar babu wani hatsari a kusa da su, kafin dai ya musu inkiya su fito daga ciki. Maimakon su ratsa ta cikin waɗannan garuruwa kamar yadda suka saba, sai suka kewaye suka bi ta cikin daji daga wannan zuwa wannan. Tafiyar ta fi nisa, to amma kuma a halin yanzu ba su da ƙarfin da za su yi irin wancan abu da suka yi a baya. Nan da nan suka fice daga wannan sashi suka fara tunkarar sashin garin Tiriba. Kwanaki 6 suka ɗauka a wannan karan saboda zagayen da suka yi, kafin dai su koma inda suka fito. A garin Tiriba kwana da kwanaki sun wuce tun bayan fitar Sa'ai. A duk tsawon wannan lokaci Ahmad bai fito daga cikin halwar izza ba, tare da mutane guda 8 da ya shiga da su. A kullum babu abin da yake yi sai ƙoƙarin ƙara ƙarfin izzarsa, a yayin da su kuma waɗannan mutum 8 suke shiga yanayi na uƙuba a duk lokacin da suka haɗi magani. Ahmad ya gani a cikin idanuwansu banda kafiya da take ciki, da tabbas tuni wasu daga cikinsu sun ɗaga hannu sun yi saranda. Amma dai babu wanda ya saranda, kuma daga cikinsu akwai waɗanda suka ƙayatar da Ahmad a tsawon wannan lokaci. Akwai saurayi guda ɗaya wanda ga baki ɗaya shekarunsa ba ma lalle ne su kai shekarun A'i ba. To amma kuma yanayin saurin da yake nunawa tabbas ya ma haura saurin da Nusi ta bayyana. Za ka iya cewa A'i ce kawai tafi wannan saurayi sauri wajen zuƙar wannan maganinnika. Kuma babban abin mamakin shine shekarun izza da wannan saurayin ya farka shine mafi ƙanƙanta a cikin su uku da Ahmad ya zaɓo daga cikin tawagar ta A'i. Wannan saurayi ba wani ba ne ba illa Yusuf. Yusuf yana da shekaru 17. Akwai yayansa Talib wanda shi ma yana cikin mutum uku, sai kuma ƙaramin su Bidad. Su biyun, musamman Bidad, da farko Ahmad ya fi sa ido a kansa, musamman ganin cewa yana da ƙarancin shekaru.
Amma kuma ya samu damar farkar da izza da ta haura shekara 100, sannan kuma ga aljani wanda yake da fasaha ta musamman kamar na Ai. Ahmad ya yi tunanin Bidad ɗin shine zai kamo Ai wajen saurin zuƙan maganin, to amma a ƙarshe Yusuf ɗin shine a kan gaba. A halin yanzu tuni Yusuf ya gama kaiwa kaso 100 a fatarsa, haka na tsokarsa ita ma ta kai kaso 100. Shine mutum a kan gaba wanda ya fara shiga matakin ƙara ƙarfin ƙashinsa. Ragowar dukkaninsu babu wanda ya shigo wannan mataki. Talib shine yake biye masa baya, shi ma ɗin yana kaso na kusan 83 a ƙara ƙarfin tsokarsa. Ragowar kuwa ko dai ka tare yanzu yanzu nan suka shigo ƙara ƙarfin tsoka, ko kuma ma ka tare har yanzu suna sahun ƙara ƙarfin fatarsu. Da dama daga ciki ko da za ka tara fatar ta suke ƙarawa, za ka samu cewa to amma kuma sun yi nisa a ciki. Bambancinsu da lokacin da su Ahmad da Nusi suka fara shine wadatan maganinnika. Saboda mutanen da yanzu suke ƙarƙashin Ahmad da kasancewar ƙwarewar da ya da kuma yadda sistem ɗin yake taimakawa wajen samar da maganinnikan da sauri, ya sa waɗannan samari da ma manyan cikinsu sun samu maganin a sauƙi sannan kuma da yawa a lokaci ɗaya. Kawai haɗiya suke buƙata su. Abin da kawai yake dakatar da su shine saurin yadda jikinsu zai iya zuƙan magani. Wannan kuma babu wani abu da Ahmad zai iya yi a kai. A ƙarshe dai Ahmad gajiya yayi da shiga wannan halwar izza. Abu guda ɗaya da ya sani shine waɗannan mutane da ya tara guda takwas sun riga sun fuskanci yadda al'amarin maganinnikan yake aiki. Saboda haka idan dai har zai ce zai ci gaba da zama da su a cikin wannan halwa har sai lokacin da suka kai mataki na ƙara ƙarfin jininsu, to wataƙila ma a haura shekara ɗaya. Musamman macen da ake kira da suna Juma. Ahmad ya yi nazarin cewa tabbas ita ce mafi rashin sauri, domin kuwa a halin yanzu tana kaso na 43 ne a ƙara ƙarfin fatarta. Kuma yanayin yadda saurin yake raguwa tana yin sama. Ahmad ya san cewa magana ake ta kawai rage sauri za ta ci gaba da yi. Akwai matuƙar yiwuwar za a ɗauki dogon lokaci kafin dai ta kawo matakin da Ahmad ɗin yake so. Daɗin daɗawa, Ahmad yana da abubuwa da dama, mutane da dama da yake buƙatar ya maganin su. Saboda haka dai bayan ɗan lokaci yanke shawara abin da kawai zai yi, ya yi musu kamar yadda ya yi wa A'i da Nusi, kowa a cikinsu ya yi nasa ɓangaren. Su je su ci gaba da zuƙar wannan maganinnika. To amma kuma dole Ahmad yana buƙata ya ja musu kunne domin dai kada su tafi kuma su rage sauri ko kuma su rage ƙwazo. Ya gyara murya, lamarin da ya sa kowa a cikinsu ya ɗago kai. A halin yanzu kusan dukkanin maganin da ya ba su ya ƙare. Jira suke yi kamar yadda aka saba ya sake daddanka musu wasu jakunkunan na magani. Wannan halwa da muka shiga ta zo ƙarshe. Kwana 16. Dukkaninku kowa ya nuna ƙwazo daidai gwargwado. To amma kamar yadda kowa yake gani, wasu a cikinku sun fi wasu zuƙan maganin. Ba zan iya ci gaba da zama da ku ina nunnuna muku abubuwan da za ku yi ba. Saboda haka zan sallame ku, kowa zan ba shi adadin maganin da yake buƙata a bisa ƙiyasin da ne na saurinku na tsawon wata guda. Idan kun samu damar ƙarar da maganinnikan kafin wannan lokacin, za ku iya dawowa ku karɓi wasu. Ba na buƙatar na gaya muku cewa wannan magani ba a yadda wani ya san da shi ba. Ban kuma yadda ka ba wani ba, ko da ku bai sani ba. Dukkanin wanda zai saɓa waɗannan dokoki a cikinku ba ma ya buƙatar ya ci gaba da kasancewa tare da mu. Ya ɗan yi shiru yana kallon su ɗaya bayan ɗaya kamar yana jira maganar ta shiga cikin ƙwaƙwalwarsu. Duk da yake cewa sai da ya yarda da su ƙololuwa, ya gama bincikensa a kansu, ya kuma zaɓo su, babu wani bare a cikin waɗannan mutane. To amma kuma a kullum Ahmad yana ji sake jaddada magana yana sa a sake tuna ta. Gyaɗa kai suka yi, daga masu sunkuyi da kai sai masu Ɗora hannu a ƙirji cikin mubaya'a, to amma dai babu wanda ya ce wani abu. Abu na gaba da nake so in gaya muku shine dole ne a cikin ku a samu shugaba. Wannan shugaban kuma zai fito ne daga cikin ɗaya daga cikin ku wanda ya fara zuwa mataki na ƙarshe. Na gaya muku mataki na fata shine na farko, tsoka, sai ƙashi, sai kuma jini. Duk wanda ya fara zuwa mataki na jini, ƙololuwar wannan matakin a cikinku, shine zai zama shugaban wannan tawaga taku. Ya ɗan yi shiru yana kallon idanuwansu kamar yadda ya tsammani. Wannan gasa da ya fito masa da ita ya harzuka da dama daga cikinsu, kama daga kan manyan har ya zuwa samarin cikinsu. Za ka iya cewa abu ne sananne, babu wani ɗan adam da za ka samu baya son mulki ko da kuwa na iyakacin gidansa ne. A duniyar izza kuwa dole ne ko kana so ko baka so, iyakacin ƙarfin izzarka iyakacin ƙarfin mulkinka. Saboda haka nan da nan soyayya ta mulki da kuma son ƙarin ƙarfin izza ta fara ruruwa a cikin idanuwan waɗannan kwamandu guda takwas. Kafin ka ce mai wannan, sama da mutum uku sun juya sun kalli inda wannan saurayi mai suna Yusuf yake. Idan fa suka bari abubuwa ya ci gaba da tafiya haka, akwai yiwuwar shi Yusuf ɗin shi ne zai zama jagoransu. Hami wanda yake da shekara 56, za ka iya cewa shi ne wanda yake daga cikin wanda suka fi kowa daɗewa a tawagar Ahmad ta mutum 2000 da ya zo da ita. Da a ce shekaru za a bi, da kai tsaye Ahmad shi zai naɗa. Kuma shekarunsa sun sa ya fi ragowar sani na abubuwa wanda suka shafi harkoki na izza da rayuwa da zamantakewa. Amma kuma a halin yanzu Ahmad ba wannan ɗin ya fi buƙata ba. Abinda Ahmad ya fi buƙata shine su kai matakin ƙarin ƙarfin jini. Zarar suka kai wannan matakin, akwai yiwuwar system ɗin ya masa kyauta ta musamman. Zarar system ɗin ya masa wannan kyautar ta musamman, zai kuma zauna ya lissafin me zai yi na gaba. Zan sallame ku, kowa a cikinku akwai gida na musamman da zai je karɓa daga hannun alƙali. Daga yanzu za ku dawo rayuwa ne a kusa da fadata. Dukkanin wani wanda yake da wani ƙorafi a cikinku, kai tsaye ni zai zo ya samu. Dukkanin wanda kuma ya ga wani abu wanda yake faruwa wanda ya kamata hankali na ya kai kai a cikin wannan garin, shi ma yana da dama da kai tsaye zai zo ya same ni. Ba kuwa buƙatar sai kun sami wani Nusi ko A'i ko alƙali. Kai tsaye Ahmad ya ɗan yi ajiyar zuciya. Abin da yake so ya gaya musu shine ba su da ƙofa. Matsayinsu a cikin rundunarsa matsayi ne babba. Kafin ka ce mai wannan, Ahmad ya sallame su. Bayan ya sallame su, mutum na farko da ya fara kira ita ce Nusi. Nan da nan Nusin ta ƙaraso cikin fadar tasa. Yaya? Ahmad ya tambaye ta. Komai yana tafiya daidai. A duk tsawon kwanakin nan ba su motsa ba ko kaɗan. Lokaci-lokaci sukan fito za su je kasuwa ko kuma dai za su kalli gari. To amma banda wannan babu wani abu da suka yi wanda yake zai kauce kan ƙa'ida. Jin wannan Ahmad kawai gyaɗa kai. Dama bai yi tunanin ururin za su yi wani abu ba tun yanzu. Amma dai yana ji a jikinsa ko ma menene suke kullawa yana nan tafi. Dama kawai suke jira. A daidai wannan lokaci ne sai deban da yake gadin ƙofar shigowa fada Ahmad ɗin ya nemi iso. Nan da nan ya ƙaraso da sauri. Ranka daɗe, ranka daɗe, an samu matsala. A'i, A'i, an dawo da A'i ba lafiya. Ta samu mummunan rauni a cikinta. Kafin ma ya ƙarasa magana, mutum uku wanda dukkaninsu deba ne sun shigo da A'i cikin fada. Ahmad miƙewa ya da sauri. Ita ma Nusi garzayawa ce ta ƙarasa inda A'in take. Abin da dai ta fara yi ita ma shine ɗora hannu a wuyanta ta ji bugawar zuciya. To amma babu motsi. Nan da nan gumi ya fara ketowa ta gefen goshinta. Ta juyo ta kalli Ahmad a hankali. Abu na farko da Ahmad ya fara yi shine ɗebo maganin ƙarin jini ya fara bata.
Domin yana ganinta ya san cewa ta riga ta gama haɗiye iyakacin maganin da za ta yi amfani da shi na kuzari. Kusan ma ga maganin nan kamar ma zai fito ta fatarta saboda yawan maganin da suka bata. Wataƙila ta zubar da jini ne da yawa, shi ne yasa maganin ba zai yi aiki a kanta ba. Yana iya tunawa daga cikin dukkanin mutanen da suka fita babu wani wanda ya ba wa maganin ƙarin jini idan ba ita ba. To amma ita kuma tana sume, sun kuma kasa buɗe jakar tsafinta, saboda haka zai yi wahala sun ba ta maganin ƙarin jini. Akwai yiwuwar shi yasa bata farka ba. Mu haɗu a karatu na gaba.